Abin da za ka fara yi shine kawai ka zo MetaMask ɗinka. In ka zo MetaMask ɗinka, already fa ka yi creating wallet kenan, sai ka zo MetaMask ɗinka. Kana zuwa cikin MetaMask ɗinka, idan ka creating na Core ne ko wani abun nan yana kan Core, sai ka zo ka canza shi zuwa, ka zo ka danna nan wurin da nake muku marking nan, sai ka danna shi. Kana danna haka ma haka zai kawo ka wannan fuskan. Yana kawo ka wannan fuskan, gashi an nuna ma ga ko wallet ɗinka, sannan ga Ethereum. Sai ka maida shi kan wannan na Ethereum ɗin nan. Yanzu kamar haka, bari mu danna kai. Ina danna kai, kun ga zai nuna mun "Got it". Sai ka zo ka danna nan "Got it". Kun ga ya kawo ka wannan fuskar. Yana kawo ka wannan fuskan, abin da za ka yi kawai sai ka zo ka taɓa nan wurin receipt ɗin nan, ka taɓa shi. Ka taɓa shi, zai nuna ma wallet address, sai ka yi copy. In ka yi copy na wallet address ɗin, sai ka je ka shiga cikin Caster ɗinka. Kana shigowa cikin Caster ɗinka, sai ka, ina bidiyo ne. Kana shigowa cikin Caster ɗinka, za ka ga wannan abun yana juyawa, yana juyawa. Kar ka damu da shi, tunda kana so kawai ka yi withdraw ne. Amma fa sai ya kai adadin abin da suke buƙata kamin ka yi withdraw. Kai tsaye sai ka wuce inda aka sa wannan profile ɗin nan, ka danna kai, zai kawo ka wannan page kamar haka. Yana kawo ka page kamar haka, sai ka zo ka danna nan wallet. Danna kan wallet, zai buɗe ma. Idan ka yi inviting na mutane sosai sun baka wannan dalolin da USDT da suke bada, za a gan shi a nan. Sannan ka Caster ɗinka da kai mining shi kuma ka gan shi a nan. Sannan suna da tsarin Ethereum, Bitcoin da kuma Ethereum. Za a fara abun nan idan sun fara sun buɗe komai. To kawai abin da za ka yi shine, sai ka zo in USDT ka ne za ka yi withdraw, ka danna kai. In kuma Caster ɗin ne kake so ka danna ka cire, kawai kai tsaye sai ka zo ka danna kan wurin card ɗin nan, sai ka danna kai haka. Kana dannawa ya nuna ma wannan page ɗin. To abin da za ka yi kawai, sai ka zo wannan wurin da aka danna send ɗin nan, sai ka zo ka taɓa wurin kamar haka. Ka taɓa, gashi sun nuna ma Sparship ɗin nan, Sparship da ake so, sai kana da Sparship guda 1000 tukunna za ka iya withdrawing na guda 100. Eh, sai kana da Sparship guda ɗaya. Yanzu bari ku ga mu danna guda 500 ku gani. Kun ga mun danna guda 500, sun ce sai kana da Sparship guda 5,000 tukun za ka iya withdrawing na 5,000. In na 10,000 ne, amma na 10,000 shi ma kun gani, sai kana da guda 10,000 za ka yi withdrawing na guda 1,000. To haka haka. Mu na farko za mu yi withdraw, bari mu danna kan shi na farkon wanda aka ce ana buƙatan guda 1,000. To yanzu shi za ka danna irin wannan ka za ka yi withdraw naka, in fa ka kai limit ɗin da suke buƙata fa kenan. Nan wurin, sorry, nan wurin a nan za ka sa wallet address ɗinka. Wallet address ɗinka yanzu misali, in ka ɗauko wallet address ɗinka, sai ka zo nan wurin ka yi pasting. Sai ka zo ka yi pasting na wallet address ɗinka. Kana yin pasting na wallet address ɗinka, kawai sai ka danna. Kana yin pasting na wallet address ɗinka, kawai sai ka danna send. Kun gani sun nuna mana ya no, bari in faɗa muku da Hausa. Sun nuna mana bai kai cewa mu yi withdrawing na wannan Sparship mu bai kai, sorry. Na manta na shiga na 500,000 ne, shi yasa. Bari wannan na farkon, bari mu gwada shi mu gani. Kun ga sun nuna mana cewa ba mu kai limit ɗin da za mu iya withdraw ba.
To idan kai ka kai limit da za ka withdraw, kawai in ka zo ka ɗaura wallet address ɗinka nan, kawai kana danna send ɗin nan, za su tura ma, kai confirming. Kana confirming, shikenan, kuɗin ka ya tafi zuwa MetaMask ɗinka. Kawai yanda ake kenan, sharp sharp za ka yi abunka cikin sauƙi ka samu ka yi withdraw. To haka ake withdrawing na wannan Catstar ɗin. Don haka in ka abun nan, sannan bari mu nuna muku yadda ake a tara wannan sponsorship ɗin. Yanzu misali ka yi baya, bari mu yi baya. In ka dawo home, fuska kamar haka. Yanzu a nan wurin za ku ga wasu abubuwa sun fito a nan, ɗaya a nan, ɗaya a nan, ɗaya a nan, ɗaya a nan. Wasu 'yan talla ne da ba su wuce second ba wanda za ka kalle su, kawai kana kallon su za ka ringa samun sponsorship. To haka ake samun wannan sponsorship da ake tarawa. Haka za ka samu ka same shi cikin sauƙi insha Allahu. Duk wanda dai bai rijista ba, zan yi je mishi link a description saboda ya samu ya rijista da wannan app mai suna Catstar, saboda muna cewa mutane su yi mining sun ƙi, gashi abubuwa na ta tabbata dai an gani akan Satoshi. Sannan ga waɗannan su ma suna ta zuwa, suna ta zuwa, haka za su yi ta zuwa. Kana invite ka yi inviting, sai ka zo ka danna profile. Kana danna profile ɗin nan, gashi nan. Nan da aka sa invite ɗin nan, kawai sai ka zo ka danna ka invite. Kawai kana danna invite, in kana son ka yi copy ne ka tura wa mutum abun nan ɗinka, referral code ɗinka, kuma kana son ka tura ma direct ne, sai ka danna invite now ɗin nan. Danna invite now, in a WhatsApp ne, in a wani wuri ne. Yanzu misali idan a WhatsApp ne, sai ka danna nan. In kuma ba a WhatsApp ba ne, in a WhatsApp ne, ka danna share ɗin nan. Yanzu ka danna share ɗin, gashi zai nuna ma a Instagram ne da sauransu. Option dai da dama zai nuna ma. In kuma za ka yi copy ne, sai ka yi danna copy, ka nuna ma copy successful. Sannan za ka abun nan na ga invitation code ɗinka, za ka yi copy shi ma, ka je ka samu ka tura wa 'yan uwanka da za su rijista. Zan yi je muku link dai a wannan description. Duk wanda bai ba ya samu da ya daure kuma ya invite na mutane saboda ya samu sponsorship ɗin shi, ya samu ya yi withdraw a kan lokaci. Mun gode, mun gode. Idan ka daɗin wannan bidiyon, ka daure ka danna mana alamar like da subscribe don mu samu ƙarfin gwiwan kawo muku bidiyo irin waɗannan. Mun gode, mun gode. Ka danna mana subscribe. Subscribe ba kuɗi ake ci ko wani abu ba, sannan ba ja ma data za ko wani abu ba. Ka daure ka danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa, ka tura wa 'yan uwa su ma don su kalli wannan bidiyon su amfana. Mun gode, mun gode.